Idan ɗan APC ya hito takara, yana da wata me ake kiran shi, wani immunity ko kuma wani galihu da zai ga cewa shi kawai ya riga ya ci zaɓe. To wannan karon talaka da APC ne za a yi, saboda an gaji. Yanzu ka duba, in banda jihar Zamfara da Dr. Dauda Lawal Dare ya koma APC, ka gaya mini wani gwamna ne irin ayyuka na al'umma da ya kamata a ce su yi APC daga ƙasa har sama, saboda abubuwa ne wanda talakawa sun gaji da su. Mu a matsayinmu na 'yan takara a wannan jam'iyya, ina ganin idan ban zo na ɗaya ko na biyu ba, to ba zan zai zama na uku ba. Dole in zama na ɗaya ko na biyu wurin tallata jam'iyyar ADC, kuma na tabbata insha Allah kai shaida ne. So in Allah ya yarda, wannan abu mun riga mun kai ƙarshe. In Allah da babu wata gida biyu, gida guda ne. Kamar yadda na sha magana cewa siyasa ce kawai ake buga, amma gida guda ne a jam'iyyar.
Tare da mai neman tsayawa takarar kujerar Gusau da Tsafe a ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wato Honorable Ahmad Lawal Lala. Honorable, barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Barka juna.
Na'am. A kasancewar Honorable, a zaɓen fidda gwani na karatuwa, kuma gashi a daidai wannan lokaci a wannan rana an ga cewa ka shigo Gusau jiya domin shaidar wani ɗaurin aure na ɗan uwanka da ka samu damar zuwa. A me za ka ce, kuma ina matsaya game da harkar neman takararka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, a alal hakika takara tana nan, kuma idan mutanen da ke bin kafa ta yada labarai za su ga mun sayi fom kuma mun cika kuma mun mayar da wannan fom din. Alhamdulillah, jam'iyya ta ADC ta ba da tabbatan cewa kowane ɗan takara ya koma mazaɓarsa, jiharsa, nan za a zo a yi screening. So yana daga cikin abun da ya sa muka dawo so that a yi screening. Idan an gama screening, insha Allah duk abun da matsaya ta kai, in consensus ne za a yi, idan kuma abun da ya shafi primary ne, wanda ba ma son a yi primary, amma idan kuma ya kai har sai an yi primary, to alhamdulillah mun shirya ganin cewa insha Allahu jam'iyyar mu ta ADC ta yi nasara.
A kasancewar wannan kakar zaɓe ta gabato, wasu suna tunanin cewa duba da irin gwagwarmaya da jajircewa da kai, ana ganin cewa kamar za ka iya ajewa. Ya kake kallon wannan maganganu da wasu ke dan maganganu suke yi a kai?
Alhamdulillah, magana jayewa duk bata taso ba. Inda za mu jaye da tuntuni da ake ta taya mu da kuɗi, mun anshi kuɗin mu ce. Mu ba wayannan ya kawo mu ba, mun zo ne don mu ga menene maslahar jihar Gusau da Tsafe, saboda idan ka shiga wurare da dama ka je, za ka ga samarinmu ba abin da suke irin yankan ƙumba, turin baro, shushana, lebaranci, gadi, tura ruwa, duk wasu sana'o'i na kaskanci za ka ga mutane ya samarinmu su suke yi. Wayannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ya sa muka fito muna neman Gusau da Tsafe don ganin cewa mun kawo kamfani ko kamfanona wayanda samarinmu za su tsayu da kawunansu, ya zamanto duk sun dawo gida. Wayannan sana'o'i da suke na kabu-kabu ana kashe su, ana wasting ɗin rayuwarsu, abun ba shi muke so. Muna so su dawo a gina kamfanona wanda ana shift shift shift. Wato dan kullum in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu Gusau da Tsafe, muna da strategy wanda al'ummar jihar Zamfara za su ci kila mu yi ta yi har sai da Allah ya karɓi ranmu.
Honorable, jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda mafi akasari matasa ne a cikinta. To wane tabbaci za ku ba al'umma tun daga matakin ƙasa zuwa na jihohi idan kuka wannan jam'iyya ta samu nasara?
Kamar yadda na yi magana, matasanmu su ne priority ɗinmu, saboda idan an ka bunƙasa matasa, kamar yadda na ma magana, karatu, ilimi, sana'o'in yi, ba wai sana'a da za a ce a baka kuɗi wayanda baka cika ƙoshi ba haka ya sana'a. Za a fitar da development plan na nan wanda mun ka fitar na ganin cewa wannan jam'iyya ta ADC mun yi tsari kuma mun yi duk abin da ya dace mu karɓi shugabancin tun daga ƙasa har zuwa matakin jiha har zuwa Gusau da Tsafe. Ina tabbatar ma da cewa abun kiran da muke yi na shine al'umma su dubi duk waɗanda sun ka fito takara, duk wanda ya fi cancanta muna ba da goyon baya a zaɓe shi. Amma idan wani bai cancanta ba, bai da wakilci, ba mutum ba ne wanda za a aminta da shi, ko kuma menene ya taɓa yi ma yankin Gusau da Tsafe wanda har samari ko kuma samari za su ga ya cancanta Su ƙara zaɓa ta ko kuma a zaɓi mutum a matsayin sabo, to duk abu yana kansu. Kada su bi ₦1,000, ₦500, 1,000, miliyan guda, 500,000, a'a, su bi cancanta. Wane ne wanda idan ya ce ba daidai ba za su iya kai ƙarar shi kuma a gyara kuma ya dawo ya yi abun da ya dace. Su kira da muke yi na wannan, samari su mara muna baya, kuma mun tabbata insha Allah samari suna tare da mu 100% insha Allah.
To a honorable, a daidai wannan lokaci za a ce matasa irin ku sun sha fitowa neman shugabanci iri daban-daban a matakin ƙasa da jiha, amma sai ga ana dakushe irin wannan ƙoƙari naku. Shin matsayinka na matashi mai jini a jika da ka fito neman takara, irin wannan baya damun ku a wannan mara?
Alhamdulillah, wato duk irin wayannan abubuwa ƙalubale ne wayanda a matsayinka na matashi idan suka taso, wane strategy ka yi amfani da shi wurin ganin cewa an dakushe kai, kuma menene wata mata ƙofa ka fitar da ita wurin ganin cewa ka yi nasara. Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da mulki ga wanda ya so, sannan shi ke karɓa. Ina tabbatar ma da cewa jihar Zamfara, kamar yadda kai magana, akwai irin wannan ƙalubale, ba jam'iyyar mu ta ADC ba, kowace irin jam'iyya. Sannan a ƙasashen waje ma don akwai irin wannan abubuwan. Idan ka kalli Senegal, za ka ga yaro saurayi ne shi a shugaban ƙasa wannan jiha, wannan ƙasa. Su mu ma a nan Najeriya insha Allah za a irin wannan abubuwan nan gaba ba da daɗewa ba. Kuma wayannan abubuwan ya la'akara da su samari su dage, duk wani ƙalubale ka ji tsoro, ka jajirce kamar yadda mun ka jajirce kusan shekara 3 yanzu muna wannan gwagwarmaya, kuma ba gudu ba ja da baya, muna nan kan bakanmu na neman takarar Gusau da Tsafe. Amma a sani cewa duk ɗan takarar da mun kaga ya fi mu cancanta, har ga yau har gobe muna da yaƙinin cewa za mu yi stepping down mu ban mai. Amma idan mu mun fi shi, to ya haƙuri ya ban mana wannan takara. Amma in kuma ya ji ba zai ba, in ya kai mu ga ayi primary, alhamdulillah shirye muke, muna da jama'a, kuma alhamdulillah duk abin da ya dace mu yi a grassroots mu yi, da fatar samari za su ba mu haɗin kai ganin cewa mun kafa shugabanci wanda za su zai ɗore, ba wai wanda zai zamanto ba kawai na yaudara, mu ɗauki kuɗin jama'a mu ta bushasha.
Kana da abin da zaka ci a matakin ƙasa na ta jam'iyyar ku ta ADC?
Kwarai da gaske, a matakin ƙasa abin da muke yake faruwa, mu wannan kotu da ake ta magana, mu ba mu kalle shi wani ƙalubale ba, saboda wata nasara ce wadda muke kallo a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Duk abin da zaka fito idan ba ƙalubale ba abu ba ne wanda kake tunanin kai nasara. So alhamdulillah, na tabbata wannan ƙalubale da aka shigo mana da su, aka tusho mana da su, insha Allahu abubuwa ne wanda za su yi nasara. Duk abin da mutum ya shige masa gaba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ci gaba da addu'o'i. Idan abu ya ture ma, ka riƙe Allahumma la sala. Idan ka ko menene akwai, kawai mutum ya ci gaba da yi, kuma insha Allah mun tabbata wannan abubuwa ba wasu ƙalubale ba ne a jiha da ƙasa baki da ADC za ta yi nasara insha Allah.
Ranka ya daɗe, a cikin jihar ka ta Zamfara akwai wani rikicin gida-gida na jam'iyyar ka ta ADC da yake tasowa. Wani mataki kuke bi na ɗinke wannan ɓaraka?
Alhamdulillah, wannan mataki gaskiya kamar mun yi kashi 90 ciki ne bisa 100, saboda mun zama da waɗanda suke ƙalubantan wannan hukunci na shugabanci na yanzu, wanda mun kai matsayin insha Allah don Allah su yi haƙuri. Gwamnati tana da faɗi. Duk abin da ya cancanta da wanda ya kamata ya zama shugaba da wanda ya duk Allah ya riga ya rubuta. Idan su ne shugabanni, insha Allah za su yi nasara. Kuma abin da muke so a jam'iyya ta ADC, haɗin kai, kuma kan ma haɗe yake. Duk wannan rabe-rabe da ake cewa kawai duk abu ne na siyasa, saboda ita siyasa ko da yaushe za ka ga ana ɗan shigo da hatsaniya, kuma duk wayannan abubuwan shi ne ake kira siyasa. Idan babu su, to ai babu siyasa.
To a bari mu sake dawowa wani rabu. Ita wannan kujera da kake nema, dangane da jam'iyyu na adawa, har yau baka ce komi ba a matsayinka na ɗan siyasa. Mun ji magana ADC da kake. Kana ga in ka cire jam'iyyar APC mai mulki a jihar Zamfara, ba wata jam'iyya da ke tsorata ku ga irin su jam'iyyar ADC da makamantansu? Kana ganin amin NDC, su waɗannan ba za su yi tasiri su ji shashe ku ba? Wani shiri kuka yi?
Na farko da zan iya ce ma, wato ita APC, in ma magana ta buɗe-buɗe, kawai kuɗi ne gare su, amma sai an je daga na siyasa. Al'umma, na gaya ma kowa, yana ƙara faɗi, Wannan zaɓe na 2027 ba tsakanin ADC da APC ba ne, tsakanin
AP. Gare su jam'iyyar da suke da mulki.
To ai shi ne nake gaya ma, ita ADC yanzu da APC, ita APC tsakanin talakawa da al'umma za a gwara, saboda wato abin da ke faruwa, siyasar Zamfara tana da bambanci da siyasar jihar Najeriya gabaki ɗaya. Idan muka yi la'akari da yadda abubuwa suke tafiya a Najeriya, za ka ga yawanci wasu abubuwa sukan zo da cewa idan ɗan APC ya hito takara, yana da wata me ake kiran shi, wani immunity ko kuma wani galihu da zai ga cewa shi kawai ya riga ya ci zaɓe. To wannan karon talaka da APC ne za a yi, saboda an gaji. Yanzu ka duba, in banda jihar Zamfara da Dr. Dauda Lawal Dare ya koma APC, ka gaya mini wani gwamna ne irin ayyuka na al'umma da ya kamata a ce su yi APC daga ƙasa har sama, saboda abubuwa ne wanda talakawa sun gaji da su, sun kawo abubuwa na la haula wala quwwata illa billah. So ni ganin nake a jam'iyyar APC babu wani ɗan takara, wa'anda nake gani kalilan ne kuma ba za su iya ja da mu ba, samari ne, amma fagen daga za su tabbatar da wannan maganar da muke gai.
Har da jam'iyyar PDP?
Kwarai da gaske, ai ta jam'iyyar PDP, kai bari in gaya ma ɗan jarida, wato magana ta bude-bude, duk abin da ya cancanta na ADC ta ci takara, duk Allah ya riga ya haskaka mana, saboda ita kanta APC, ka duba ka ga yadda ma aka yi screening ɗin al'umma. Duk abin da an kai zalunci, Allah ba zai bari abun nan ya nasara ba. So muna da tabbacin cewa insha Allah za mu yi nasara.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa har jam'iyyar nan ta zama jam'iyya ta ADC tun kafa ta zuwa yanzu. Muna kallon akwai rigima ta cikin gida wanda yanzu shugabancin jam'iyyar nan ta ADC ya zama ɓangare biyu. Akwai shugabanci na ɓangaren shi tsohon shugaban jam'iyya Kabiru, sannan kuma akwai shugabanci na jam'iyya wadda uwar jam'iyya ta ƙasa ta yarda da shi na wato Shehu Gulubba. Kana ganin wannan ba zai zama muku illa a jihar Zamfara ba idan ba ɗauki wannan matsala ba?
Alhamdulillah, mu a matsayinmu na 'yan takara a wannan jam'iyya, ina ganin idan ban zo na ɗaya ko na biyu ba, to ba zan zai zama na uku ba. Dole in zama na ɗaya ko na biyu wurin tallata jam'iyyar ADC, kuma na tabbata insha Allah kai shaida ne. So in Allah ya yarda, wannan abu mun riga mun kai ƙarshe. In Allah da babu wata gida biyu, gida guda ne. Kamar yadda na sha magana cewa siyasa ce kawai ake buga, amma gida guda ne a jam'iyyar ADC.
Honorable, kasancewar kowane ɗan takara yana da nashi manufofi ko kuma ƙudurora idan Allah ya bashi nasara. Honorable Lawal Ahmad Lawal Lala, wa'inda manufofi gare ka ga al'ummar Gusau da Tsafe?
Alhamdulillah, manufofi na kamar yadda na saba gayi shine ganin cewa samari sun dawo gida, sun bar kasuwancin da suke a wurare kaje Benin, Lagos, Abuja, Kaduna, za ka ga suna kasuwanci wanda wurin ma bacci ba za su iya an sa haya ba su kawo iyalinsu su zauna wurin. Sai ga mutum ya je cirani ya yi shekara 1 bai dawo ba, wata 5, wani ma har shekara 2. So tabbacin da muke da shi shine ya za mu kawo masana'anta kamar kamfanona yankin Gusau da Tsafe waɗanda samarinmu za su dawo gida su dunga a wannan kasuwanci. Ya zamanto kullum za ka samu inda za ka je ka samu daily activities ɗinka, ka dawo gidanka ba tare da ka yi je kana sana'o'in shushana, wani yanke-yanken kumba, duk wasu sana'o'in da ba su da kyau. Za ka ga sun tsaye da kawo da ka samu kuɗi za ka iya investing ɗinka, ka ga ka buɗe wata shago ko ka buɗe wani kasuwanci wanda za ka mai da ₦10 ta zama 20, 15, 50.
Honorable, daga ƙarshe menene saƙonka ko kuma kira ga 'ya'yan jam'iyyar ADC da ma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Na farko dai kira da nake shine mun shigo jihar Zamfara don a yi screening ɗinmu. Muna so da Allah su mara baya, a haɗa kai a ga tabbacin cewa jam'iyyar ADC ta fitar da ɗan takara nagartacce wanda yake da muzzi, yake da hikima, wanda yake da jama'a, wanda zai iya tsayawa wannan kujera. Ba wai cewa wane ya fito daga wane ba, wane ya fito daga wane, a'a. Kira da muke shine wane ne al'umma suke da shi, wane ne al'umma suke da good understanding da shi, shine muke so wannan jam'iyya ta ADC ta yi ƙoƙarin fitar da 'yan takara waɗanda za su ci wannan zaɓe, saboda mu mun ga kamar mun ci zaɓen nan 100%. Su muna kira don Allah ga mutane a haɗa kai kuma a yi duk abin da ya dace a ganin cewa an tabbatar da adalci a cikin wannan siyasa ko kuma cikin wannan jam'iyya tamu ta ADC.
Shikenan.